Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Sanadiyya kashi na 6. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanka yayi sosai kamar zai cire fatar jikin shi saboda tsabar dirza da yake mata. Dan kyamar kanshi yake ji, sai da yayi wankan kana ya samu nutsuwa. Da tawul a ƙugunsa ya fito, sai wani riƙe hannun shi yake yana goge kwantacciyar sumar kanshi, kana ya isa gaban dressing mirror. Mirror cike yake da kayan shafa, yanda ka san na mace haka yake. Wani lotion ya ɗauko mai ƙamshi ya fara shafa ma jikin shi. Sai da ya gama duk abin da zai yi kana ya sanya wasu irin kayan bacci masu shegen kyau. Dama yana da kaya a gidan. Bayan ya gama ne ya bi lafiyar bed ɗin shi. Ya ja lallausan bedsheet ɗin da ke sama ya lulluɓe ba tare da ya nemi wani abinci ya ci ba. Asibiti. Sai da dakta ya gama komai kana ya zo ya sanar da Hajiya Fatima za ta iya shiga ta ganta, amma bacci take. Kwance take kan gado tana fitar da numfashi a hankali, ga jinin da aka sa mata sai gudu yake a cikin jikinta. Binta da kallo Hajiya ta yi cike da tausayi, a ranta ta ce tabbas wannan mahaukaciya ce kamar yadda Hisham ya faɗa. Allah sarki baiwar Allah, Allah ya bata lafiya. Kallon jikinta ta yi kata-kata da shi, ita ma sai yanzu ta fara jin warin da ke fita a jikinta. A fili ta furta, Allah sarki Hisham, na san ba ƙaramin ƙoƙari kai ba har ka iya shakar wannan warin. Dama na sani na barka ka tafi kai kaɗai. Agogon wayar ta duba, ganin ƙarfe 11:41 ya sa ta cewa ya kamata na wuce, dare yayi ashe. Fitowa ta yi ta je ofis ɗin dokta ta faɗa mishi ita za ta wuce, amma don Allah a kula da ita. Ba ta da hankali, da safe za ta dawo insha Allahu. Kana ta miƙa mishi kuɗaɗe wanda ko ita bata san nawa ba ne. Dokta ya amsa da insha Allahu Hajiya, za a kula da ita kamar yadda kika buƙata. Kana ya rako ta har bakin motar da Iliya ya faka tun da ya kai Hisham. A hankali a hanya ne Iliya ke tambayar ta cewa Hajiya, ya jikin mara lafiyar? Da sauƙi Iliya, ta samu bacci ne. To Allah ya sauƙi, amma Hajiya na kamar yarinyar mahaukaciya ce fa. Eh, ni ma na gani ba ta da hankali, ka san yanzu madadin dukkan wasu mahaukata a killace suke waje guda a nemar masu lafiya, amma ba a iyawa, sai a bar su a titi suna yawo kwararo kwararo. Jibi dan Allah ita wannan yarinya da ita, amma an bar ta haka tana yawo, ga azzalumai da suka yi yawa a gari. Tsaf za a iya samun wanda zai cutar da ita, kuma ina ganin wannan ta jima tana hauka. Wallahi ko Hajiya, ga mahaukata nan cike da gari, kuma shuwagabanninmu su suka dace a ce sun killace su sun yi masu magani, amma ba a iya musu. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa da Hajiya Fatima, da duk da kasancewarta mace mai dukiya, ga ta da ga gata ga mijinta, amma babu ruwanta da girman kai ko nuna fin ƙarfin mutum. Ita babu ruwanta da talaka da mai kuɗi, duka nata ne. Shi yasa lokaci da yawa zaka same ta tana fira da 'yan aikinta. Motar na yin fakin ta fito, sai da suka gaisa da mai gadin gidan, duk da dare ne yayi, kana ta shiga ciki. Shi kuma direban ya koma wajen mai gadi, dan duk inda suka yi dare ɗakin shi yake kwana. Ita ma bata samu kowa a falon ba, duk sun yi bacci kuma bata buƙatar ta tashe su. Don haka ita ma ta wuce nata ɗakin domin huta gajiya. Duƙe take gaban maguji makwararar ruwa, sai kelaye amai take yi kamar ta amayar da hanjin cikinta. Har hawaye take yi don azaba, amma gashi babu abin da take amayarwa sai wani yalo ɗin ruwa. Uwar gida ta taho a fusace ta isa gabanta, ta dage ta buga mata wani uban dundu a gadon bayanta ta ce, tashi munafuka, aman uban me kike yi? Yunkurawa ta yi ta miƙe, jiri na ɗibar ta ce, don Allah uwar gida ki yi haƙuri, wallahi bana jin daɗin jikina. Ta faɗa a galabaice. Wani kallo ta yi mata daga sama har ƙasa kana ta ce, cewa ne uban me kike amayarwa? Kar ma ki kuskure ki ce min aman ciki kike yi. Wani aman ne ya yunƙuro mata, da sauri ta duƙa ta ɗanga kwarara shi, sai ta gama kana ta ja gefe tana numfashi. Ke bari ki ji na faɗa miki, wallahi idan ma ciki nake to wallahi baki isa ba, sai an ɓarar da shi, saboda an gama haihuwa a cikin gidan nan, cewar uwar gida tare da barin wajen. Wata daga cikin matan ne suka fito domin su suna good time da ita. Ɗaga ta tayi tsaye tana mata sannu, kana ta kama ta ta raka ta har ɗakin ta. Da sannu ta yi mata sannu, Hadiza, wai me ke damun ki ne? Wallahi Karime ba ni da sani ba, haka kwanan nan nake fama da wannan zazzaɓin da amai. Dan Allah Karime ki taimake ni na bar gidan nan, wallahi na yi nadamar shigowa cikin sa. Idanuwa Karima ta zaro ta yi ƙasa da murya ta ce, in taimake ki ki bar gida kuma? To wallahi ki rufa ma kanki asiri, ki daina ma wannan tunanin. Dan kin gani nan shekara ta 2 a gidan nan, wahala ta ishe ni na fara ƙoƙarin guduwa, amma da aka ganni wallahi sai da suka kusan kashe ni, don kusan sati 2 na yi babu ci babu sha. Dan ma Allah ya sa akwai sauran shan ruwa na a gaba, da yanzu wani labarin ake ba wannan ba. Har gashi shekara ta 5 kenan a gidan nan, kuma wallahi har yanzu ina tabbatar miki da ko ƙofar gida ban je ba. Duk da tana cikin yanayi na rashin lafiya, amma ta girgiza da jin maganar Karime, wai shekara 5 kenan ko ƙofar gida bata je ba. A fili ta ce, wai wannan wani irin gida ne? Kafin Karime ta bata amsa sai ga uwar gida ta tunkaro ta.
Ta turo ƙofa da ƙarfin tsiya ta shigo, tana ganin Karima ɗakin ta. Ta kama jifarta da wani mugun kallo na tuhuma. Cikin inna inna Karima ta ce, "Barka da shigowa uwar gidanmu." Kana ta miƙe sumi sumi ta bar ɗakin. Kai uwar gida ta girgiza, kana ta yi kwafa ta ce, "Za mu haɗu ne." Isa wajen Hadiza ta yi wanda ta kudundune cikin hijabin da ta ce, "Tashi ki miƙo min hannunki." A hankali ta tashi zaune tana sharɓar majina, ta miƙa mata hannun nata. Allura uwar gida ta fito da ita, ta jawo hannun nata, ta nemo jijiya ta zunkuɗa mata allurar. Sai ta juye ta duka ruwan da ke jikin sirinjin allurar. Kana ta fita ta ce, "In ma ciki ne da ke, yanzun nan cikin minti 5 ɗan banza zai ruɓe ya fito waje, don wallahi babu ɗan iskan cikin da zai hana ni jin daɗi da ke. Kana kuma yanzu zan turo maki waccan shashashar ta kula da ke har cikin ya fita. Kafin ki ji sauƙi ki koma bakin aiki. Shi kuma Alhajin zai zo ya same ni in ji uban da ya sa ya miki ciki." Kana ta bar ɗaki. Washe gari ko da ya dawo sallar asuba, wani sabon baccin ya dasa. Tun ƙarfe 7 Hajiya Fatima ta fito daga ɗakinta ta shiga ɗakin Yafindo. Zaune ta iske ta tana lazumi, zama ta yi gefen ta kama gaba gefenta. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi wajen mahaukaciyarta. Yafindo na sallama na sallame sallah ta washe baki ta ce, "Wa nake gani kamar mutanen Katsina?" Murmushi ta yi ta sauko ta duka har ƙasa ta ce, "Yafindo, ina kwana? Lafiya lau, saukar yaushe?" "Wallahi jiya daddare muka shigo garin, to a hanya ne muka shige wata yarinya, shine muka ɓata lokaci ba mu iso da wuri ba. Dan lokacin da na zo gidan nan har kun yi barci, ni kuma na ga bai kamata na tashe ku ba." Yafindo ta ce, "Subhanallahi, Allah ya kyauta gaba. Ina fatan jikin nata da sauƙi." "Eh da sauƙi zan ce, dan jiya da na baro ta dai ana sa mata jini, da yake ta zubar da jini sosai." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tashi kafaɗinta lafiya. Ke ma Fatima sai da na faɗa miki daina tafiyar dare, amma ba kya jin magana ta." Cikin ladabi ta ce, "Ayi haƙuri Yafindo, tafiyar kama mana ta yi wallahi." "To shikenan, Allah ya kyauta. Na san babu wanda ya san da zuwanki, bari na sa Haule ta yi karin kumallo da ke. Kin ga har ma an ɗibar ma ita ma mara lafiyar ko da yake na ji kin ce ba ke kaɗai ba ce, ke da waye? To ko takwarana ne, ko takwarata ce?" "A'a, ni da mai gidanki ne." Baki Yafindo ta riƙe ta ce, "Oh, to shi fa kuma yaushe ya dawo ƙasar?" "Kwanan shi 2 kenan da dawowa." Tashi Yafindo ta yi tana faɗin, "Allah ya taimaka wa ɗan can masu jajayen kunnuwan, sun ga damar barin shi ya dawo mahaifar shi kenan." Ta ida maganar tare da ficewa daga cikin ɗakin nata. Haule mai mata aiki ta samu a kicin tana feraye dankalin Turawa. Haule na ganin ta ce, "Yafindo, ina kwana? Lafiya tunda baki ga damar gaishe ni ba sai da na zo na same ki." "To Aradu ba roƙon gaisuwa ya kawo ni ba. Zuwa nai na shaida miki kumallon yau ba iya mu kaɗai zaki yi shi ba, domin gidan cike yake da baƙi har da ɗan ƙasar masu jajayen kunnuwa, kuma ki zuba wani a kwando za a kai shi asibiti." Tunda Yafindo ta fara magana Haule ke sakin murmushi, domin rigimar Yafindo sai ita. Sai da ta ji ta ce mai jajayen kunnuwa gabanta ya faɗi, don ta san ba kowa ba ne face Hisham. "Ke ban son gantalewa, ina maki magana zaki yi kunnen uwar shegu da ni, kina ji na ko?" "To Yafindo, za a yi insha Allah." Tana barin kicin ɗin Haule ta dinga sallallami a zuciyarta, Allah ya sa har Hisham ya bar garin nan ba za ta yi abin da zai taɓo shi ba har ya hasala shi, domin ba ta taɓa manta haɗuwarsu ta ƙarshe da ya ƙona mata hannu da ruwan zafi. Haka ta yi ta tunane-tunane har ta kammala haɗa breakfast ɗin nata, kana ta jera awamas kan tire tare da flask ɗin ruwan tea. Akan dining ta jera komai, kana ta shiga ɗaki yanda Yafindo ta gaishe da Hajiya Fatima tare da yi mata sannu da zuwa, kana ta tashi kana ta shaida musu da cewa an kammala breakfast ɗin. Sannu da aiki Hajiya ta yi mata, kana ta wuce ɗakin nata. Fitowa suka yi, Yafindo na cewa, "Wallahi yarinyar can ta raina ni da yawa, kamar ba sai da na yi mata ba kashedin kada ta kuskura ta sake kai min abinci wancan kujerar madubin ba." Dining kenan. Ni a yanzu na ƙara ƙwari da nauyi, idan na haushi yana iya fashewa. Ko da yake na lura so take ta ganni da yankakken ɗuwawu, kin ga sai hankalinta ya kwanta ko. "Yi haƙuri Yafindo, bari na kawo maki a nan," Hajiya ta faɗa tare da nufar dining ɗin ta kwaso kayan ta kawo mata akan lallausar kafet ɗin da ke malale a ƙasa. Bayan sun zauna ne Hajiya Fatima ta haɗa ma Yafindo abin da za ta ci, kana ita ma ta haɗa nata da sauri, dan ta ƙagara ta je ta ga waccan baiwar Allah jiya da daddare har mafarkinta sai da ta yi. Suna cikin yin breakfast ɗin ne Hisham ya fito sanye yake cikin fararen t-shirt sai gajeren wando, shi ma fari tas. Masha Allah, Hisham kyakkyawa ne ajin farko, domin kana ganin shi kaga Balarabe haɗaɗɗiyar sura, Balarabe mai haɗaɗɗen sura, dogo ne mai cikakkiyar ƙira irin ta zakuna, irin ta mazan gaske, sadaukai kuma jarumai. Duk inda namiji ya kai to shi ya zarce ne. Komai nashi na keta raini ne, ba wasa a tattare da shi, domin babbar harka ne. Duk iya haɗamar mace ba za ta wuce wannan handsome guy ɗin ba. Burin kowace ƴa mace ne.
Mace ne shi. A wajen kyau kuwa ba a magana, ƙarshe ne shi. A wajen wadatar arziki kuwa ba sai an faɗa ma ba. Kana ganin shi ka san cewa ya jiƙu da naira, ya tara kuma an tara mishi. Fatar jikin shi kaɗai abun kallo ne. Yana da wata irin sura mai matuƙar rikitarwa, mai matuƙar jan hankali da ƙayatarwa. Kallo ɗaya zaka yi damatsin hannunsa sai ka tsorata. Kana ganin sa ka san cewa yana da matuƙar ƙarfi, domin shi mutum ne maji ƙarfi. Gashi muskilin gaske, launin fatar shi fari ne sol, irin hasken fatar Larabawa, natural white, kasancewar mahaifiyar shi Balarabiya, mahaifinsa Bafulatani usul. Ai kuma kun san a wurin kyau kuwa sai dai mu ce tubarakallah, domin Allah ya yi sa da wani irin ƙayataccen kyau, ko namijin jinsin sai kalle sa sai ya ƙyasa, balle mace. Yadda kasan shi ya zana kansa, domin Allah ya wadata sa da duk abin da mace za ta buƙata a jikin ɗa namiji. Ga wata haɗaɗɗiyar suma da ke kan shi mai tsayin gaske wanda ta sauko masa har saman kafaɗarsa. Ta sha gyara na musamman domin har ɗaure ta yake. Ga ta black, dark black. Allah kaɗai ya san nawa yake kashe ma wannan sumar wurin gyara. Ga wani kwantaccen saje mai shegen kyau. Idanuwansa baƙi kuwa tamkar an zana ta. Tashi ta yi wani irin shape, gashi cike yake da gargasa. Ƙiris ya rage girarsa su haɗe da juna saboda yawaitar suma a wurin. Idonsa kuwa yana da ƙwarin ido wadatacce wanda ke kwarin ido wadatacce wanda ke lulluɓe da ƙwayar ido. Yana da dogayen eyelashes masu gajere cikin tsari, ga kyan gaske. Allah ya basa kyakkyawan idanuwa da girma, farare tas. Daga ƙasa kuwa dogon hancinsa ne ɗan siriri, ga pink lips ɗinsa tamkar ya shafa jan baki, ga bakin ɗan ƙarami. Gaskiya fasalta muku kyawun Shem ɓata lokaci ne, zai iya kai mu dogon lokaci ina zayyana muku yadda yake, domin shi ɗin ƙarshe ne. Cikin natsuwa yake takowa a cikin falon. Su dukansu suka zuba mishi idanuwa kamar yau suka fara ganin shi. Hatta ita kanta Hajiya Fatima ta ƙara tabbatar ma da kanta cewa ɗan nata kyakkyawa ne na ajin ƙarshe. Wani ƙamshin turare da ya baɗe ƙofofin hancinsu, cikin nutsuwa ya samu one seater ya zauna. Kana cikin cool voice ɗin shi mai kamar sarewa ya ce, "Good morning, my lovely mother." Fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Morning, my son. I hope ka tashi lafiya." Kai ya jinjina alamun ya tashi lafiya, kana ya juya ga Yafindo da ta saki baki da hanci tana kallon shi ya ce, "Yafindo, kaifa asbahtu?" Dakuwa ta yi mishi ta ce, "Ungunan, sai da ka gama gaishe da uwarka kana ka gani? To ka ji na in faɗa maka, da a ce a ƙasar mu Masar ka yi wannan mummunar ɗabi'ar da ka sha zana. Dan rashin kunya na haifi ubanka amma ka kasa darajta ni." Cikin ƙosawa da maganganunta ya ce, "It is okay, please. Ka dai ji da wannan yaren naka. Yaro, in ma zagi na kai dan kanka, dan ni babu yaren da bana ji daga yaren mu na babu yaren da nake ji daga yaren mu na Larabawar Masar, sai kuwa Hausar da aka ƙaƙaba ma harshe na dan dole." Yafin da ta faɗa tare da tura soyayyen dankali a bakinta. Murmushi Hajiya ta yi ta kalle shi ta ce, "Me zaka ci ne na yi serving ɗinka? Ina so mu je hospital ɗin nan da wuri domin duba jikin yarinyar nan." Duk da dama fuskar shi babu far'a a cikinta, sai ya ƙara murtuke fuskar kamar wanda aka yi ma dole ya ce, "Just coffee, it is okay." "Haba dai, coffee? To bari na ƙara maka da sliced bread and chips." Ta yi hakan ne don ta san halin shi da bai cika cin abinci ko ina ba, amma ita ta yarda da ingancin tsaftar Haule, shi yasa. Tsiyaya mishi kofi ta yi tare da plate da ta sa mishi chips ɗin, ta tura mishi gaban shi tace bismillah. Amsa yayi tare da cewa, "Thank you." A hankali yake kurɓar tea ɗin kamar baya so, yana yi yana lumshe idanuwa. Kallon shi Yafin da ta yi tace, "Wai kai, idan bacci kake ji ba sai ka je ka kwanta ba, ko so kake ka faɗo mana a nan ne?" Ita a tunaninta ko bacci yake ji ne shi yasa ya rufe idanuwa. Nan kuwa yanayin shi ne kawai haka. Babu wanda ya bata amsa cikin su. Nan ta shiga korafin duk sun yi mata shiru. Sai da Hajiya Fatima ta gama breakfast ɗin kana ta ture tare da faɗin, "Alhamdulillah, Shem kai nake jira fa." A hankali ya motsa ɗan ƙaramin bakin shi ya ce, "Mommy, ki je kawai, akwai inda zani yanzu." "Wai Shem, me haka ne? Ko ka manta inda za mu ne? Dan haka bana son shashanci, ka yi sauri ka tashi mu tafi." Yafina ta ce, "A'a Fatima, tunda baya da buƙatar zuwa kawai ki rabu da shi ya je inda zai je." "Haba dan Allah, ku san ba ku iya tattalin yara ba wallahi. Yanzu da girman shi amma a dinga takura shi." Juyawa ta yi ta kalle Shem ta ce, "Kai, idan ka ga dama ka tashi ka je inda zaka. Barta ta yi tafiyar ta ita kaɗai. Ai sai da nace ta daina tafiyar dare amma ta ƙi jin magana ta, saboda ba ni na haife ta ba. Ai da ɗana ne Mu'azzam da ya ji magana ta." Nan fa ta shiga faɗa sai ka ce wanda aka yi mata laifi. Ko da ya ji za ta cika mishi kunne sai kawai ya miƙe ya bar falon nasa. Yana tashi ta ce, "Ka ji ɗan zamani, ina magana ya tashi ya bar ni ina zuba. Wato baka tsayawa ka ji abin da zan ce ko? To ba komai, ai ba laifinka ba ne, laifinsu ne da suka kai ka ƙasar da ba uwarka da ubanka ba, shi yasa ka zama marar tarbiyya."
Da shi isa ka zama mara tarbiyya kai. Wallahi da a ƙasar mu kake Masar, da tuni an gardama ka ɗan bantan uba kawai. Murmushi kawai Hajiya take saki saboda ta san faɗan Yafindo ita bata da wani gwani, duk wanda ta samu yanzu ta yi mishi tas, don haka sai kawai ta gyara zama ta ci. Am Yafindo, ni bari na je na shirya in tafi, rana na ƙara fitowa.